Za ka samu mutum ya shekara 80, 85, amma yana ganin kanshi a matsayin jagora, amma inda duk za a kulla wani sharri shine gaba, inda duk za a yi wata cin amana shine gaba.
Amma dai wannan zargi kake baka da tabbaci?
Ina da tabbaci cewa akwai su cikin 'yan siyasa, kuma ko jihar Sokoto akwai su. Kuma wannan abin da na faɗa ai ban wada suna ba, amma yanzu wannan kalaman da nake waɗi, duk mutumin Sokoto na gaskiya ya san da cewa akwai mutumin da yake tsoho ne kuma jigo ne a siyasa, amma in ka bashi amana zai ci, in ka kulla in yi maka magana zai maka ƙarya, idan kuma kuka yi alƙawari shi zai saba, kuma duk inda ake wani kullun wani makirci ko wani sharri to shine jagora. To wanda kuma mu a damu tunani, ko ma mutum baya da addini ko baya da ilimi ya kai shekara 80, ana tunanin kusanci yake nema da Allah. Ko a pejin shi na Facebook ko kuma na wani sada zumunta ba a taɓa samun inda aka gawa muku ya fito ya ce ai gashi yana jajanta wa mutanen ƙauye kaza da aka kashe ko suka yi hasarar dukiya ko rayuwa ba. Kuma babu wani bayyanannen taimako ko koyayye wanda aka taɓa samu tsakanin waɗannan al'ummar da Wamakko. Amma awa 24 ko awa 48 da ayyana Lamido a matsayin ya bar wannan jam'iyyar zuwa wata jam'iyya, sai ga shi Wamakon ya fito da babura ya ce zai raba mutanen waɗannan wuraren.
To amma wace hujja kake da shi cewa wanda za ta tabbatar da cewa ya yi hakan ne saboda fitar Lamido daga APC?
Saboda bai saba yi ba. Kuma baburan ma da aka ce an raba, abinda ake ta ƙoƙarin a nuna cewa an yi babaru da 'yan siyasa a nuna ma duniya, amma ba a yi ba. Saboda ga al'ada ta ɗan siyasa, idan ya yi rabon abubuwa irin waɗannan da ake yi, za ka je suna fitowa suna godiya ko suna aza a fejin su ko wani abu mai kama da cewa wani abu ya faru, amma ba ainihin abin da a hakikani ba ne, saboda an saba yi da kuma abin ya zo a bayyane. Amma wannan lokacin sai ya zama kamar abin ya zo musu ne ba zata, sai suka yi ta ƙoƙari ta kowace hanya su nuna cewa to suna tare da waɗannan mutanen, saboda dama Lamido ne ke riƙe da jama'a, kuma yanzu ana tunanin cewa to su ma suna son su nuna suna da soyayya ga waɗannan jama'ar.
Ka yi zargin cewa shi Sanata Wamakko bai saba taimakawa jama'a ba, amma kuma akwai rahotanni da ke bayyana cewa yana rabon kayayyaki a duk sallah, haka yana rabawa marayu zannuwa da kuɗin ɗinki. Ya za ka yi da waɗannan rahotanni da suke tabbatar da haka?
Muna magana ne a gabacin Sokoto inda Lamido yake shugabanta, inda yake fama da matsalar 'yan ta'adda, wanda kuma kullum suna cikin tashin hankali da kashe-kashe da zubar da jini da asarar dukiyoyi da rayuwa, wanda yake ba magana zuwa jaje, in ka ga shi jaje wurin to gwamna ne ya bi. Sa'annan kuma ko a fejin kamar wannan gaya maka, babu inda zaka samu a fejin shi ya jajanta ma wasu mutane waɗanda wani ƙauye ko wani gari wanda suka samu wata wannan matsalar. Sunana Buhari Sidi Attahiru, Sokoto.
Malam Buhari, barka da zuwa DW Hausa.
Malam Umar, barka da yini da sauran jama'a da suke saurare mu.
To Malam Buhari, ana samun sauye-sauyen shiga a 'yan kwanakin nan daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyu. Ku a can jihar Sokoto me ke gudana ne?
To alhamdulillah, mu a jihar Sokoto da yake kasan abubuwan ba a ɓoye suke ba. An samu canjin sheka na manyan mutane guda biyu a jihar Sokoto zuwa uku. Na farko an samu jagora adawa na jihar Sokoto, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Sokoto, tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda yake kuma sanata ne a yanzu, shine jagora na adawa a wannan jiha, wanda ya bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC. Na biyu kuma an samu Sanata Ibrahim Muhammad Lamido, wanda shi ne ke wakilta Sokoto ta Gabas, wanda shi kuma daga cikin jam'iyyar APC ya koma kuma jam'iyyar ADC.
Amma kamar shi Sanata Ibrahim Lamido, a hira da ya yi a baya-bayan nan da DW Hausa, ya ce shi bai koma jam'iyyar, bai bar jam'iyyar APC ba ma bare a ce ya koma ADC. Wani tabbaci kuke da shi cewa ya koma jam'iyyar ADC?
A wannan lokacin ya yi wannan bai koma ba, amma daga baya ya koma don har ya fitar da takardar shi kuma an watsa ta cewa ya bar wannan jam'iyyar ta APC. Saboda haka yanzu wannan abin, wannan magana da
Amma ya sahihancin takardar take? Kuna da tabbacin cewa daga gare shi ta fito?
Tabbaci daga gare shi ne, muna da tabbaci daga gare shi ne. Wanda yake ma sanadiyar wannan abin ya jawo wasu abubuwa da yawa da cece kuce da wasu abubuwa na ruɗu a cikin wannan jihar, wanda abin ma ya wuce zone ɗin da yake wakilta, ya ma game jiha ma gaba ɗaya.
To me zai sa haka har abun ya wuce yanki da yake wakilta ya game jiha gaba ɗaya? Yana da wani tasiri ne haka a siyasar jihar Sokoto da har Abin zai game faɗin jihar Sokoto saboda ya bar jam'iyyarsa ya koma wata jam'iyya.
Gaskiya ne ƙwarai, saboda ai kamar da muka saba hira da kuma irin abubuwan da suke faruwa a tasiri na siyasa a jihar Sokoto a halin da ake ciki yanzu, bamu da wani mutum tsayayye wanda mutane suka zaɓa kuma ya zo ya dawo ya yi ma mutane abin da suke buƙata ko kuma suka more mawakilci na demokuraɗiyya irin na Sanata Ibrahim Lamido, kan abubuwan da suka yi ta gabata baya na taimakon da yake ma al'ummar shi na abin da shafi tsaro, abin da shafi more rayuwa, motoci, makarantun ne yara, ba mata sana'a, abubuwa dai da yawa waɗanda zama to cewa tun da aka fara demokuraɗiyya mu al'ummar mu ba su saba da ganin irin waɗannan abubuwan ba ɗaya bayan ɗaya, kuma lokaci kaɗan sai ka ji wani abu ya sake biyowa baya. To ba mu saba da irin waɗannan abubuwan ba, duk da cewa dai 'yan siyasa suna yi, amma ba a saba yin irin abin da yake yi ba, wanda yake ma ana ganin kamar shi ne ƙashin bayan jam'iyyar APC a jihar Sokoto, wanda kuma ficewar shi ma ta ƙara tabbatar mu da duniya cewa ba shakka shi ne ƙashin bayan jam'iyyar APC.
Anya kuwa wasu za su yarda da wannan magana taka cewa shine ƙashin bayan APC, bayan ga gwamna Ahmad Aliyu jagoran jam'iyya, ga kuma wato shi Sanata Wamakko wanda shine ma za a ce babban jigo wanda ya sanadin kawo gwamna din, kuma a ce saboda shi Sanata Ibrahim Lamido ya fita a ce jam'iyya ta girgiza.
To ai shi gwamna ba shine jagoran jam'iyyar APC ba, Wamakko ne jagoran jam'iyyar APC.
Ya, amma yawanci shugaba Tinubu, yawanci zaka ga wakilcin da mataimakin shugaban ƙasa ke yi wa shugaba Tinubu idan wani gwamna ya koma APC, yana faɗa musu cewa su ne jagororin jam'iyya a jihohinsu. Me bambancin sauran jihohi da Sokoto?
To mu sauran bambancin jihohinmu, jihar mu da sauran jihohi, ko a gaban gwamna ma za a ayyana Wamakko a matsayin shine jagoran jam'iyyar, kuma akwai wurare da dama da shi Wamakko yake ayyana kanshi a matsayin shine jagora, sannan ba tare da musanyawa ba ko kuma nuna rashin amincewa da wannan. Saboda haka wannan abu tabbatacce ne, akwai shi a kafafen sada zumunta da kafafen sada watsa labarai waɗanda shi Wamakon da kanshi yake bayani shi ne jagora, kuma akwai inda shi ake bayanin shi a matsayin, ake gabatar da shi a matsayin jagora kuma a gaban gwamnan, kuma ba tare da an samu jayayya ba ko musanyawa. Saboda haka babu shakka mu a jihar Sokoto Wamakko ne jagora. Kuma abin da ya ƙara kawo cece kuce shine shi Wamakon a matsayin da yake akai ne shi sanata ne yanzu. Saboda haka a matsayin shi na sanata, shi kuma Sanata Lamido yana sanata. Saboda haka tun da ya yi gwamnatin shi ya ƙare a shekara 8, yanzu matsayin sanata ne, ana ƙoƙarin a ga me zai yi ma al'umma a kan zaɓen da suka yi mishi na matsayin sanata da kuma abin da shi Lamido zai yi, sai ya zama abin da Lamido ke yi ya yi fintinkau, ya sha gaban na Wamakko nesa ba kusa ba, tun abin na koyi har ya zama a bayyane, duk cewa kuma Wamakko na da ƙarfin gwamnati tun da ya aza gwamna, kuma gwamnan na tare da shi kuma yana yi mishi biyayya. Amma duk da ƙarfin gwamnatin jihar da kuma duk wani taimako da shi Wamakko zai iya samu a gwamnatin jihar, bai kai ya duk da haka bai hana wa Sanata Ibrahim Lamido ya jaye shi ba a wurin kyautatawa da kuma tausayawa ga al'ummar da yake jagoranci. Wanda shi ne nake gaya maka da cewa wannan abin ya jawo abubuwa yawa na wasu ma har ana ganin su kamar na ban dariya. Saboda kamar nake ce maka shi Lamido kamar shi ne jagora a cikin sanatocin da muke da su a jihar Sokoto wurin kyautata ma al'umma. Kuma shi
Jagora kana nufin hadda Wamakko?
Har Wamakon har Tambuwal ɗin da shi ne jagoran mu. Ni a tawa fahimta taimakon da Lamido yake yi ma al'umma to ba su yi ba su ba su su ba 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 taimakon da suke bai kai ko rabin abin da shi yake ma al'umma ba a wannan jihar. Kuma su Wamakko ne ina ɗin constituency da shi, shi kuma Lamido yana gabaci, wanda shi kuma Tambuwal yana kudanci. Amma dai an ce fi sabilillahi a amfani ko kuma a more mana demokuraɗiyya, to wannan yankin namu, a wannan jiha tamu, to gaskiya bamu da wani sanata wanda ya kai shi.
Amma wannan ikirari da kake, ka yi bincike sosai, ka bincika, ka yi diddigi, ka tabbatar hakan ne cewa ya fi kowa kyautatawa jama'arsa a cikin sanatocin jihar Sokoto?
Ai ga jam'iyya ta wanda ya shigo ya zo ya same ni a ciki. Saboda haka ai shi dan adawa ne, kuma ba jam'iyya ɗaya muke da ita ba da shi ba. Amma ita ai gaskiya guda ce. Tun da ka ji na buɗe baki na ce maka ayyukan da yake ko Tambuwal bai yi su ba, to ai ka tabbatar da cewa ke ina gaya maka gaskiya, saboda ni a siyasance ai Tambuwal ne jagora na. To in kuma Tambuwal ne jagora na, kuma na gaya maka da cewa ga wani wanda ya fi Tambuwal, ai baka da ma buƙatar ka Yi bincike. Amma bambancin shi da Wamako shine bambancin su Tambuwal ɗin da Lamido akan Wamako kamar bambancin sama da ƙasa ne, saboda sun rinjaye shi ƙwarai wurin tausaya ma al'umma, saboda shi kusan shi yana jiran sai taimakon gwamnatin jiha ta samu ta bashi gudunmawa sannan ya taimaki al'umma. Wanda shine nake gaya maka da cewa wannan abin ya ma jawo wani abu wanda ba a saba da gani ba, kuma ya zama wani abin zolaya ga APC waɗanda suka rage a hannu suke ƙarƙashin Wamako. Saboda bayan samun tabbacin cewa shi Sanata Lamido ya bar jam'iyyar APC ya dawo ADC, sai aka ji kwaram Wamako ya tara ya kira da cewa zai raba babura ga mutanen gabashin Sokoto, waɗanda ko a pejin shi na Facebook ko kuma na wani sada zumunta ba a taɓa samun inda aka ga Wamako ya fito ya ce ai gashi yana jajanta wa mutanen ƙauye kaza da aka kashe ko suka yi hasarar dukiya ko rayuwa ba. Kuma babu wani bayyanannen taimako ko koyayye wanda aka taɓa samu tsakanin waɗannan al'ummar da Wamako. Amma awa 24 ko awa 48 da ayyana Lamido a matsayin ya bar wannan jam'iyyar zuwa wata jam'iyya, sai ga shi Wamakon ya fito da babura ya ce zai raba mutanen waɗannan wuraren.
To amma wace hujja kake da shi cewa wanda za ta tabbatar da cewa ya yi hakan ne saboda fitar Lamido daga APC?
Saboda bai saba yi ba. Kuma baburan ma da aka ce an raba, abin da ake ta ƙoƙarin a nuna cewa an yi baburu da 'yan siyasa a nuna ma duniya, amma ba a yi ba. Saboda ga al'ada ta ɗan siyasa, idan ya yi rabon abubuwa irin waɗannan da ake yi, za ka je suna fitowa suna godiya ko suna aza a fejin su ko wani abu mai kama da cewa wani abu ya faru. Amma wannan karon sai ya zama da cewa kamar an yi abin ne domin ɗiba haushi ko ɗiba takaici, amma ba ainihin abin da a hakika ne ba ne, saboda an saba yi din kuma abin ya zo a bayyane. Amma wannan lokacin sai ya zama kamar abin ya zo musu ne ba zata, sai suka yi ta ƙoƙari ta kowace hanya su nuna cewa to suna tare da waɗannan mutanen, saboda dama Lamido ne ke riƙe da jama'a, kuma yanzu ana tunanin cewa to su ma suna son su nuna suna da soyayya ga waɗannan jama'ar, wanda kuma abin da
Ka yi zargin cewa shi Sanata Wamako bai saba taimakawa jama'a ba, amma kuma akwai rahotanni da ke bayyana cewa yana rabon kayayyaki a duk sallah haka, yana rabawa marayu zannuwa da kuɗin ɗinki. Ya za ka yi da waɗannan rahotanni da suke tabbatar da haka?
Muna magana ne a gabacin Sokoto, inda Lamido yake shugabanta, inda yake fama da matsalar 'yan ta'adda, wanda kuma kullum suna cikin tashin hankali da kashe-kashe da zubar da jini da asarar dukiyoyi da rayuwa, wanda yake ba magana zuwa jaje. In ka ga shi jaje wurin, to gwamna ne ya bi. Sa'annan kuma ko a fejin kamar wannan gaya maka, babu inda zaka samu a fejin shi ya jajanta ma wasu mutane waɗanda wani ƙauye ko wani gari wanda suka samu wata wannan matsalar. Ba a samu wannan goyon bayan nashi ba, ko kuma wannan taimakon, ko kuma nuna tausayawa gare su, sai bayan Lamido ya bar shi, ya ga an bar APC daga shi sai shi, kuma ya tabbatar da cewa to an karya ƙashin bayan wannan tafiyar. Ai bugu da ƙari ma, ai har da wani mutum suka ɗauko wanda su ake ganin cewa shi wannan mutumin amma domin ya zo ya yi jayayya kujerar da Lamido, ganin cewa kila ya ɗebo wasu kuɗaɗe daga gwamnati, duk da cewa mutumin yana da zarge-zarge na
Amma dai zargi kake cewa ya ɗauko kuɗaɗe daga gwamnati?
Ya ɗauko, saboda akwai issue ɗin shi a gaban EFCC, kuma tana bincike a kai ne.
To ai bincike ake yi, kotu bata tabbatar da wannan laifi ba.
Eh, shi ne ke gaya maka, ai na gaya maka ana zarge-zarge a kai ne, kuma wanda ya ɗibi kuɗin su gwamnatin ta biyo shi har nan Sokoton, kuma tana bincike ne akan waɗannan abubuwan. Saboda haka mutum ne wanda ya zama cewa al'umma ba su san umarnin shi ba, kuma manyan mutane ma a ƙasa sun fito sun yi suka game da shi, kuma sun nemi gwamnatin tarayya ta yi bincike mai tsanani game da shi. To har ma sun dawo shi domin su gani ko da za su yi amfani da shi, saboda suna ganin kamar akwai kuɗi a hannun shi domin shi jayayya da Lamido. Amma dai da suka turo shi, sai ya zama kuma abin bai samu karɓuwa ba tun daga farko, abin ya zama musu madari, abin bai karɓu ba. Saboda haka wannan abubuwan da suke faruwa a jihar Sokoto na canjin shekar Lamido, to ba ƙaramin barazana ba ne ga jam'iyyar APC ta gida da har ta waje har ta tarayya. Saboda dama an jima ana cewa Lamido shine ƙashin bayan jam'iyyar APC, amma suna musu cewa ba haka ba ne. To bayan ficewa ta, to an basu a tsirara. Kuma ina tabbata maka da cewa wannan abin da yake faruwa da su yanzu, to kamar ma a bayyane yake cewa duk jam'iyyar da Lamido yake cikinta, to insha Allah kashi 50 cikin 100 za ta iya samun nasara, saboda abin da yawa al'umma ta na wancan gefen, to su kuma sauran inda baya wakilta suna da sha'awa da mutum iri ne. Shi yasa ma yanzu kiraye kiraye yayi yawa ga mutane, suna ce mishi kar ya koma neman sanata, to ya dawo ya nemi gwamna a jihar Sokoto, saboda al'umma sauran al'ummun da baya wakilta.
Su masu amfana da irin jagoranci da irin shugabancin shi.
To amma baka ga masu bashi wannan shawara kamar suna so su ingiza shi ne ya biyu babu?
A'a, babu wani biyu babu da zai yi. Ai yanzu in ka lura, ai shi matashi ne ɗan ƙasa da shekara 50, kuma gashi da wa'yan iya irin ɗabi'u waɗanda ya zama cewa kuma masu kyau, kuma mutane su taru da ake siyasa a ƙasar nan, talakawa su taru su zaɓe ka, kuma ka dawo kuma ka mai da martani na alkhairi ga abin da aka zaɓe ka. Tunda muna da waɗanda muka zaɓa kuma mun jima muna zaɓen su, amma babu abin da muka sani gare su banda sharrin su. Kuma ko san kowace jihohi ana samun ire-iren su. Za ka samu mutum ya shekara 80, 85, amma yana ganin kanshi a matsayin jagora, amma inda duk za a kulla wani sharri shine gaba, inda duk za a yi wata cin amana shine gaba.
Amma dai wannan zargi kake baka da tabbaci?
Ina da tabbaci cewa akwai su cikin 'yan siyasa, kuma ko jihar Sokoto akwai su. Kuma wannan abin da na faɗa ai ban wada suna ba, amma yanzu wannan kalaman da nake waɗi, duk mutumin Sokoto na gaskiya ya san da cewa akwai mutumin da yake tsoho ne kuma jigo ne a siyasa, amma in ka bashi amana zai ci, in ka kulla in yi maka magana zai maka ƙarya, idan kuma kuka yi alƙawari shi zai saba, kuma duk inda ake wani kullun wani makirci ko wani sharri to shine jagora. To wanda kuma mu a damu tunani, ko ma mutum baya da addini ko baya da ilimi ya kai shekara 80, ana tunanin kusanci yake nema da Allah, ya ƙoƙarin gamawa da lahiya da duniya lahiya, amma ba ya yi ƙoƙarin zama cewa ya zama musiba cikin al'umma ba. Makiyanka kai ƙoƙarin sai ka karya su, wanda ba su son ka sai ka tozarta su, waɗanda ke son ka kuma sai ka mai da su bayi. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda ya zama cewa suke faruwa, wanda mu a fatan mu ga irin waɗannan mutanen su ne su ji tsoron Allah kuma su tuna da mutuwa, saboda in baka san Allah ba to ya kamata ka sani da cewa shi Allah ya san ka. Don haka waɗanda matsalolin da kake ganin muke magana a kansu ba wai ɓoyayyen matsaloli ba ne, bayyananni ne, kuma ba wani ɗan jihar Sokoto da zai iya zuwa yanzu ya fito ya ce maka waɗannan maganganun da aka faɗi ba gaskiya ba ne. Gaskiya ne, suna faruwa a haka. Saboda haka wannan al'amarin da yake faruwa na fitar Lamido, na ƙara maimaita maka, kamar an yi jana'izar APC ne a jihar Sokoto.
Amma yanzu kana ga shi Sanata Lamido da Sanata Tambuwal yanki biyu suke da shi na sanatoci kawai, kana ga za su iya ja da gwamna da kuma wato shi Sanata Wamakko, kasancewar gwamna yana tare da ciyamomin ƙananan hukumomi duka jama'arsa ne, ga kwamishinoni, kuma har Sanata Lamido da shi da Sanata Tambuwal kawai da ke da yanki biyu na jihar Sokoto a ce sun zo sun yi nasara a kansu?
Ai in kamar da Sanata Lamido ne da Sanata Tambuwal za su yi jayayya kuma su samu nasara, sai in ce maka ba za su samu nasara ba, saboda shi Allah shi yake ba da mulki. Amma halin da ake ciki a arewacin Najeriya da ƙasa gaba ɗaya ta jawo hankulan mutane sun haɗa ƙarfi da addu'o'i da komai domin neman nasara daga Allah ya ba su nasara su samu mafita daga wannan kuncin da muke ciki. Saboda haka su sun samu kansu ne a matsayin jagorori da Tambuwal da Lamido, kuma a wurinsu da wurin mu mun ɗauka cewa muna neman wannan abin da Allah ne, kuma mun tabbatar da babu abin da Allah bai iya yi. Saboda haka tun da har Allah na iya yi, to mu ga Allah muke nema, amma in ƙarfin mu ne ba mu iya, ko kansila Tambuwal bai iya kafa ko Lamido, amma tun da Allah yake, kuma mun yi imani babu abin da Allah bai iya yi, kuma mun yi imani da cewa abin da muke faɗi na cewa al'umma na cikin yanayi babu ƙarya a cikin al'umman da wannan ƙasar da arewacin Najeriya suna cikin yanayi mai muni wanda bai da daɗin ji, wanda ko kare ba zai iya ci ba. Kuma muna kallon shi a matsayin lalacewar shugabanci wanda shi ya jawo muna muka samu kanmu cikin wannan abin. To ya jawo haɗaka da mutane ko waɗanne iri, an zo an haɗu ƙauri guda domin a samu ma al'umma mafita, kuma an sa Allah a gaba. To tunda Allah ne aka sa a gaba, kuma Allah shi ya yi alƙawarin cewa wanda aka zalunta idan ya nemi haƙƙi daga gare shi zai yi mishi. Saboda haka tunda a wurin Allah ake nema, to muna da yaƙini da cewa Allah zai ba mu, kuma za mu samu nasara mu kawo sauyi, mu kuma neman mu al'ummar mu mafita na gari wanda zai samu walwalar rayuwa da kuma matsalar zubar da jini ne da kuma satan mutane da rashin ayyukan yi da matsalar ruwan sha, wanda shi ne ma yanzu yake babban abin da ya addabi al'ummar jihar Sokoto.
DW Hausa, Hausa, Hausa.